Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma ya ƙara jaddada aniyar gwamnatin tarayya wajen yin haɗin gwiwa da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren yaɗa labarai na duniya. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta ƙaddamar da kayayyakin karɓar haihuwa ga ungozoma fiye da 10,000 a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. An buƙaci al'umma da su ɗauki matakan kariya na cutar sankaro wadda take zama barazana musamman a arewacin ƙasar nan. Kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci, wanda ni Suraj Ilyasu Surma za ni gabatar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Idris Muhammad ya jaddada aniyar gwamnatin tarayya wajen yin haɗin gwiwa da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren sadarwa da kuma yaɗa labarai na duniya wajen tabbatar da ganin cewa Najeriya ta ƙara inganta dangantakarta da alaƙarta wajen harkokin yaɗa labarai. Ministan yana wannan bayanin ne inda suke tattaunawa da manyan masu ruwa da tsaki a yayin wani babban taro da aka gudanar mai suna NAB na shekarar 2025 a ƙasar Amurka a garin Las Vegas da kuma birnin Nevada. A ci gaba da ƙoƙarin da ake na tabbatar da kawo ƙarshen mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara, shirin nan na uwar gidan shugaban ƙasa, wato inganta kyakkyawar fata, ya raba kayayyaki ga ungozoma ko kuma masu karɓar haifuwa ke da kimanin 10,000 a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu ita ce ta ƙaddamar da wannan shiri na rabon kayayyakin a Jalingo, babban birnin jihar Taraba. Ga ci gaban wannan rahoton.
Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta ƙaddamar da rabon kayayyaki na aikin mata masu aikin haihuwa ko ingozoma da a kan shirinta na kyakkyawar fata a arewa maso gabacin ƙasar nan. Ta ƙaddamar da wannan shiri ne a garin Jalingo. Uwar gidan shugaban ƙasar, wadda ke da ra'ayin cewar ana buƙatar ma'aikatan kiwon lafiya sosai, inda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana namijin ƙoƙari wajen ganin cewar an karkata wajen inganta harkar kiwon lafiya, da haka za a ci gaba da zaƙulo ma'aikata ɗin waɗannan domin ƙara horar da su. Ta yaba ma minista mai kula da harkokin kiwon lafiya da jin daɗin al'umma, wato Farfesa Muhammad Ali Pate CON, da kuma darakta mai kula da hukumar kiwon lafiya a matakin farko, Dr. Muyi Aina, akan ƙoƙarin da suke yi na ganin tabbatar da cewa al'umma sun amfana da kiwon lafiya da gwamnati ke aiwatarwa, inda shine mataki na inganta ci gaban ƙasa. Shi ma da yake magana, minista mai kula da harkokin kiwon lafiya na ƙasar nan da kuma walwalar jama'a, Farfesa Ali Pate, ya ce gwamnatin tarayya za ta yi duk iyakacin ƙoƙarinta na ganin an cike gurbi wanda mata masu juna biyu ba sa samun harkokin kiwon lafiya da zai inganta rayuwarsu. Ta ba da tabbacin ga mata masu jinya da ingozoma cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta yi duk abin da za ta iya yi na ganin cewa sun samu ingancin aiki da kuma walwala don ci gaba da ayyukan da suke yi a ƙasar nan. Da yake magana, gwamnan jihar Taraba Dr. Agbu Kefas ya yaba ma shirin wato kyakkyawan fata na uwar gidan shugaban ƙasa na inganta harkar kiwon lafiya. Ya kuma yaba ma uwar gidan shugaban ƙasa, wato Sanata Oluremi Tinubu, a kan ƙoƙarin da yake yi na inganta rayuwar al'ummar ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani ci gaba makamancin wannan, an buƙaci jama'a da su rinƙa ba da cikakkar kulawa ga lafiyar matansu, musamman mata waɗanda suke ɗauke da juna biyu da kuma waɗanda suke goyo, domin rage mutuwar mata masu ciki a wannan ƙasa. Ƙwararren likita a asibitin ƙasa da ke nan Abuja, Dr. Rabi Ahmad Mahmud, ita ce ta bayyana haka a lokacin da take zantawa da labaran NTA Hausa.
Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe da ake samun yawaitar mutuwar mata masu ciki da kuma ƙananan yara a sakamakon wasu matsaloli da a iya maganin su. Ƙwararren likita a asibitin ƙasa da ke nan Abuja, Dr. Rabi'a Ahmad Mahmud, ta bayyana buƙatar ganin an ɗauki wasu matakai domin magance wannan matsala, Da suka haɗa da baiwa yara mata ingantaccen ilimi da kuma ƙarfafawa mata gwiwa.
Wannan abin yana faruwa ne sabida wasu 'yan matsaltsaloli da suke da shi. Na farko shine ba ma yaranmu ƙanana, ya kamata mu dinga koyar da su na sanin cewa menene lafiya, yanda za su iya kula da jikinsu, sannan yanda idan suna da matsala za su iya faɗa ko kuma za a iya kai su asibiti su sami lafiya. Na biyu shine kuma mata ya kamata a yi empowering ɗinsu, wato a ba su ƙarfin gwiwa yanda idan su ba su da lafiya su ɗauki nauyin yanda za su iya ɗaukan kansu su kai kansu asibiti, ko da ma idan mai gida zai ce ba shi da kuɗi ko wani abu. To yanda za a iya cewa an ƙarfafa su shine za a tabbatar cewa tana da sana'a yi, ko da idan za ta je asibiti ba za a ce ko talauci ya hana ta zuwa wannan asibiti ba. Sannan wani abu shine kuma wurin irin su awo. Ya kamata mu ganar da matanmu cewa idan kina da juna biyu ya kamata ki je asibiti a auna ki, a ga cewa cikin nan yana nan lafiya, komai yana tafiya lafiya, kuma as much as possible ki samu ki haihu a wurin a asibiti ko kuma a gurin ƙwararren wadda za ta iya karɓan haihuwa.
Ta kuma shawarci mata da su rinƙa zuwa asibiti akai-akai domin samun kyakkyawan kulawa a ɓangaren lafiya.
Sannan kuma ana sa ƙara ganar da su cewa kar su ji tsoro idan sun zo asibitoci cewa za su nemi lafiya. Ba wai asibiti in ka je a'a me ake kiran shi likita ne zai zo ya maka faɗa ko wani abu, a'a ba haka ba ne. Ka kwantar da hankalinka, in ka zo asibiti likita zai duba ka, in akwai magani da za a baka za a baka magani, idan akwai tasa-tasai da za a yi maka duk za a yi maka tasa-tasai a tabbatar komai lafiya lau.
Ƙarshen rahoton kenan.
Cutar sankarau tana ci gaba da ƙara zama barazana a arewacin Najeriya. Bisa la'akari da hakan ne an shawarci jama'a da su ɗauki matakan kariya domin gudun yaɗuwar cutar. Abu Ubaida yana ɗauke da cigaban wannan rahoton.
Ɓarkewar cutar sanƙarau a Najeriya ba baƙon abu ba ne. Sanin kowa ne cewa kowace shekara yayin da ƙurar yanayi yake canjawa, bazara yake ƙara shigowa da kuma ɗumaman yanayi da zafi mai tsanani, jami'an kiwon lafiya suna shirin yiwuwar kamuwa da cututtuka da suke wayar da kan al'umma. Cutar da take haifar da kumburin jijiyoyi wanda take kasancewa kariya da rufe ƙwaƙwalwa da kuma ƙashin baya na iya zama ƙwayoyin cuta ko kuma mu ce ƙwayar cuta. Kuma a cikin nau'in ƙwayar cutar tana da saurin yaɗuwa da mutuwa idan ba a kula da ita ba. Cutar sanƙarau gaskiya ce domin al'umma da dama sun shaida da haka. A cikin watanni 2 da suka gabata, jihohi da dama a shiyar arewa maso yamma, arewa ta tsakiya da arewa maso gabas sun ba da rahoton waɗanda ake zargin sun kamu da cutar sanƙarau. Jihohin Kano, Sokoto da Gombe an sanya su a matsayin wurare da ake fama da cutar, inda hukumomin lafiya na yankin suka duƙufa wajen daƙile yaɗuwar cutar. Cibiyar kula da cututtuka ta Najeriya kwanan nan ta samar da wasu cibiyoyin ayyukan gaggawa ta ɓangarori daban-daban wanda zai daidaita daƙile yaɗuwar cutar a ɓangarori daban-daban. A wata hira ta musamman da muka zanta da masani a harkar kiwon lafiya Dr. David Karatu ya bayyana muhimman bayanai game da ɓarkewar cutar a halin yanzu da kuma matakan da gwamnati ke ɗauka. Binciken masanan sun yi gargaɗin cewa idan ba tare da wayar da kan jama'a da kuma rigakafin cutar ba, Najeriya na iya fuskantar barazanar sake ɓarkewar annobar da ta ɓarke a irin shekarun baya. A shekarar 2017 sama da mutum 1,100 ne suka rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar sanƙarau a ɗaya daga cikin annoba mafi muni a tarihin ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan.
Ta la'akari da yadda ake ci gaba da fama da matsanancin zafi musamman a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, an shawarci al'ummar jihar da su ɗauki ƙwararan matakai domin kare kansu daga kamuwa da cututtuka waɗanda za a iya ɗauka musamman a wannan lokaci na zafi. Wani ƙwararren likita wanda yake masani ne kan cututtuka masu yaɗuwa musamman a wannan lokaci na zafi, Dr. Ahmad Muhammad Gusau, shi ne ya ba da wannan shawarar a yayin wata zantawa da ya da wakilan gidan talabijin na NTA. Wakilarmu Zainab Sani Shu'aib tana da cigaban wannan rahoton.
Lokacin zafi shine lokacin da mutane suka fi kamuwa da cututtuka da kuma wahala sosai saboda tsananin zafi. Yau a Gusau, wasu mutanen da muka samu zantawa da su a labarin NTA sun bayyana yadda suke jin zafin.
To Allah da kawo mana sauƙi, ai zahin yawa gare. Ga zahin dawa, ga na masara, ga na zahin rana, in kana taya kamar haƙuri.
Akwai zafi sosai da sosai. Yanzu ma nan cikin zahinta nake. Mashin ɗin ya lalace, ga zahin rana, ga zahin mai, ga zahin rashin kuɗi.
Alhamdulillah, gaskiya zafi dai yau da dama damar shi gaskiya ana ɗan yanayi na damina wanda insha Allah muna sa ran dai ko ba da jimawa ba insha Allah muna sa ran zuwan ruwan sama.
Yanzu haka ma sai da ɗan watso ruwa sannan na hito, don ana yin zahi sosai gaskiya. Gaskiya musamman dai mu mun jin daɗi lokacin sanyi, saboda in ana zahi 'yan cututtuka ƙanana waɗanda baka tunanin wani abu suke tasowa sai su zama wani abu.
Ɗaya daga cikin cututtukan da aka fi samu lokacin zafi shine sankarau. A lokacin da muka samu zantawa da babban masanin cututtuka na jihar Zamfara, Dr. Ahmad Muhammad Gusau ya bayyana cewa
cuta ce wadda ke zuwa da zazzaɓi, ciwon kai da kuma riƙewar gaɓoɓin jiki, masalan wuya ko kuma ƙafafuwa na mutum su riƙe. Wasu alamomi ne da wannan rashin lafiya ke zuwa da su.
Dr. Ahmad ya kuma ba da shawara ga al'umma da su yi ƙoƙarin kaucewa duk wani abin da zai jawo musu wannan cuta ta sankarau, musamman shiga cunkoson jama'a. Kuma su gaggawan kai wanda alamomin cutar ta bayyana a jikinsa asibiti da ke kusa don ɗaukan mataki mai tsanani.
Sannan kuma matakan kariya gare ta shine mutum ya kauce ma shiga cikin rutsun mutane ko kuma wuri da ya cushe ko kuma wuri mai zafi sosai, da kuma ainihin kyautata tsaftar guri zai taimaka wurin a matsayin matakai na kariya.
Dr. Ahmad Muhammad Gusau ya kuma ba da shawara ga waɗanda suka yi mu'amala da wanda ya kamu da cutar da su wanke hannunsu sosai. Daga Gusau, Zainab Sani Sha'aibu, labarin NTA.
Hukumar hana fasakori ta ƙasa ta ƙara jaddada aniyarta na yin haɗin gwiwa da 'yan kasuwa a birnin Kano domin ɗaukar ƙwararan matakai domin kawo ƙarshen dukkan wani nau'i na cin hanci da rashawa. Hukumar ta bayyana haka ne kan cewa za ta bullo da waɗansu hanyoyi waɗanda za a dinga yin rijistar 'yan kasuwa a yanar gizo domin kawo masu hanyoyi waɗanda za su yi amfani da su wajen sauƙaƙa harkokin kasuwancinsu na yau da kullum. Hakan yana zuwa ne a yayin wani taro da aka gudanar da masu ruwa da tsaki a birnin na Kano a ƙarƙashin jagorancin shugaban shiya, wanda shine mataimakin Controller General na hukumar hana fasakori ta ƙasa, Adeole Oyode, wanda ya bayyana hakan ga mambobin 'yan kasuwa na birnin Kano na cewa hakan zai tabbatar da sauƙaƙa musu harkokin gudanar da kasuwancinsu na yau da kullum. Ga ci gaban rahoton.
An tattauna batutuwa da dama da suka shafi harkar kasuwanci da kuma duba yadda za a sauƙaƙa tare da magance matsalolin da 'yan kasuwa ke fuskanta yayin shigowa ko fitar da kaya zuwa ƙetare. Yin hakan, kamar yadda masu ruwa da tsaki suka bayyana, zai sauƙaƙa wa 'yan kasuwa da kuma jami'an wajen gudanar da ayyukansu, inda suka bayyana wasu daga ire-iren ƙalubalen da suke zamo musu tarnaƙi a harkar fitarwa ko kuma shigo da kayayyakin nasu. Sun ƙara da bayyana gamsuwar cewar tattaunawa irin wannan za ta taimaka wajen magance matsalolinsu.
Nan nake son in kira ga mutanenmu ko kuma 'yan kasuwanmu da suke ƙoƙarin fitar da kaya akan waje da su tsaya su bi hanyar da ya dace gwamnati ta samu haraji da kuma yadda za su fitar da kayayyakin su cikin sauƙi, ba ta wata hanya ta gefe ba wanda zai janyo musu sa ƙwace kayan nasu ko su asarar sama har abada.
An ƙara nanata cewa duka lokacin da aka yi abin da ya kamata, to insha Allah su ma a shirye suke, wanda da yanda ya daidai suna da, kamar me zan ce, kamar tsari wanda za a kyautatawa wanda ya daidai. So kaga wannan zai zama kamar ƙarin ƙarfin gwiwa akan cewa kai daidan kai ma ka samu kyautatawa.
Da yake jawabi kan batutuwan da suka zayyana, shugaban hukuma mai kula da shiyya ta biyu, Adekunle Adewale Oluyede, ya bayyana shirin hukumar na tallafawa tare da samar musu da kyakkyawan yanayin gudanar da harkokinsu. Ya ƙara da jaddada aniyar hukumar ta ci gaba da wayar da kai tare da ganawa irin wannan don ilmantar da juna kan sabbin tsare-tsaren da za su sauƙaƙa yanayin gudanarwarsu. Habib Hussein, labaran NTA.
Jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan sakonnin a taƙaice. A dakace mu.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka. Domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
A wani ƙoƙari na tabbatar da kawo sauƙi wajen gudanar da harkokin kasuwanci na yau da kullum tare da magance matsaloli waɗanda ake fuskanta na cin hanci da rashawa tare da sauran almundahana, musamman a tashoshin jirgin ruwa, Hukumar kula da tashoshin jirgin ruwa ta ƙasa ta ɓullo da wata manhaja wadda za a dinga yin amfani da ita a yanar gizo domin yin rijistar mutane waɗanda suke safarar kayayyaki a tashoshin jirgin ruwa na ƙasar nan. Wakilinmu Adamu Sunday ya ba mu rahoton cewa an bullo da wannan shirin ne wanda za a wayar ma al'umma kai a yayin wani taro na ƙara juna sani wanda aka gudanar na masu ruwa da tsaki a birnin Kaduna. Ga ci gaban rahoton.
Ƙungiyar masu fiton kaya ta jiragen ruwa na fuskantar ƙalubale wajen samun takardun amincewa da shigowar kaya ƙasar nan sakamakon ayyukan wasu 'yan damfara na rashin gaskiya. Domin magance wannan matsala, ƙungiyar tasu ta ƙirƙiro sabuwar manhaja don inganta ayyukan nasu. Wannan manhaja za ta baiwa masu kamfanonin fiton da kuma masu shigo da kaya zuwa Najeriya damar yin rajista a manhajar kai tsaye, wanda zai inganta ayyukan nasu tare da rage jinkiri wajen shigowa da kaya da kuma daƙile masu yi ma aikin nasu zagon ƙasa.
In ka yi rijista a wannan kuma ka zama memba wannan, wanda kuma mun riga mun gwada muku yadda za ku rijista, za ka zauna ɗakin ka yi rijista, ka samu email mai kyau ka yi rijista. Kuma wannan abun za ka taimaki kanka, ka san abubuwan da duniya take ciki. Mu kuma muna nan a kowane lokaci 27 mu ba ku labari akan wannan abun.
Tabbas zai amfanar da ƙungiyarmu sosai, saboda in ba ka yi registering da Export Promotion Council ba, ita ma Shippers ma ba za ta ma yi registering naka ba. Saboda haka musamman shi yasa muke kiran kanmu sisters organization. Muna collaborating sosai. Kaga wannan ya cuɗa wannan, wannan ya su haka. Saboda haka muna matuƙan gode masu sosai da suka kira wannan taro na faɗakarwa.
Sani Muhammad Alkali da Mu'azu Bala Suleiman sun halarci wannan taron wayar da kan, inda suka bayyana cewa suna da yaƙinin wannan ci gaba zai inganta ayyukan nasu baki ɗaya.
To mu yanzu mun samu sauƙi da suka kawo su ma nasu suka shigo su ma online. So gaskiya ya kama aikin mu sauƙi mu ma yanzu.
Muhimmancin wannan certificate shine idan kana shigo da kaya ko kana fitar da kaya ƙasan waje, duk a lokacin da ka samu matsala, nan da nan kana da iko ka je ka sami ita National Shippers Council don su bi maka haddi da haƙƙinka.
Masu ruwa da tsaki sun jaddada cewar wannan tsari zai ƙunshi dukkan bayanansu tare da sauƙaƙa hada-hada Da kuma kawar da ayyukan 'yan damfara a hanyoyin shige da fice na ƙasar nan. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa, wato NDE a turanci, ta bayar da horo tare da raba kayayyaki ga kimanin mutane fiye da 500, inda ta ba su rancen kuɗaɗe domin gudanar da sana'o'i daban-daban tare da kayayyakin ayyuka waɗanda suka danganci sana'ar da suka samu horo kanta. Wakilarmu Sabra Aliyu ta ba mu rahoton cewa wannan shirin da yana ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen uwar gidan shugaban ƙasa, wato Remi Tinubu, na Renewed Hope, wanda aka bullo da shi domin ganin cewa an kawo ƙarshen rashin aikin yi musamman a ƙasar nan. Ga ci gaban rahoton.
Happiness Bature, ɗaya daga cikin masu buƙata ta musamman tare da takwarorinta daga dukkan gundumomin jihar Kaduna, na daga cikin waɗanda aka zaɓo don samun horo a kan sana'o'i da suka haɗa da ɗinki, gyaran gashi, haɗa takalma, jakunkuna da sauransu.
Na koya yin different type of abinci, both na kasanmu da na waje.
Tun da muka koya social media marketing, so zai taimake mu, zai taimake ni in advertising business na, in sa a yanan gizo.
Masu ruwa da tsaki a wajen taron sun ƙarfafa mahimmancin cin gajiyar shirin na sabunta fata don ya cimma manufofin samar da ayyuka a ƙasa.
To wannan dogaron nan da aka ba su shine wannan kayayyaki da kuɗaɗe. Ba an ce su sai da kayayyakin ne don su je su yi buƙatan kansu ba, ko je su sayo tsummo karar riguna ko handset ko aure ko ɗan sayan mashin da sauransu. A muna so su yi practicalizing ɗin abin da suka koya ne a ward ɗinsu.
Tun da rijista ne na farko kuma muka yi online, so dole akwai ɗan gyare-gyare da za mu yi a cikinsa, wanda yake zai sa su waɗanda za su hau ita platform ɗin ko kuma website ɗin su fahimci ina suka dosa ma tukunna.
Jimillar mutane 5,532 ne ake sa rai za su amfana da shirin ta hanyar samun rance da kuma kayayyakin koyon sana'o'i don bunƙasa ayyuka. Ƙarshen rahoton kenan.
Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da wakilinmu Mustapha Mai Darasu.
Ƙungiyar ƙwallon raga ta mata ta Hukumar Hana Fasa-ƙwauri ta Najeriya ta kasa kaiwa zagayen kusa da na ƙarshe a gasar kakar ƙwallon raga ta Afirka bayan da suka sha kashi a hannun Kenya Commercial Bank da ci 3-0. Kenya ta doke su da ci 25-19 a wasa na farko da ci 25-17 a wasa na biyu da ci 25-17 a wasa na uku. Ƙungiyar Little Time ta ƙasar Kamaru ta samu nasarar kaiwa zagaye na gaba bayan doke ƙungiyar Chief of Naval Staff ta Najeriya da ci 3-1. Kamaru ta ci wasa na farko da ci 25-22 sannan ta sake doke Najeriya da ci 25-18 a wasa na biyu. Najeriya ta dawo da ƙarfi inda ta ci wasa na uku da ci 25-18, amma Kamaru ta dawo ta lashe wasa na huɗu da ci 25-17. Kenya Prisons ta samu tikitin zuwa zagayen gaba bayan ta doke Police Volleyball Club ta Rwanda da ci 3-2. Kenya ta ci wasa na farko da ci 25-23. Rwanda ta dawo da nasara a wasa na biyu da ci 25-19. Kenya ta ci wasa na uku da ci 25-20. Rwanda ta lashe wasa na huɗu da ci 25-21. Amma a wasa na ƙarshe Kenya ta doke su da ci 15-10.
Daga labarin wasanni sai kuma labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilarmu Asma'u Abubakar.
Madalla Surajo Iliyasu, ga kuma labaran ƙetare tare da ni Asma'u Abubakar wadda zan gabatar.
Firayim Ministan ƙasar Ukraine ya gana da shugaban ƙungiyar Tarayyar Turai a yayin taron Majalisar Zartarwa ta ƙungiyar. Wannan da sauran wasu labarai kamar yadda wakilinmu Ahmad Umar Kudan ya haɗa mana rahoto.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta gudanar da wani taron majalisar gudanarwanta, inda Firaministan ƙasar Ukraine ya halarci wannan taro tare da sauran ƙasashe a ƙarƙashin ƙungiyar. Tattaunawa a yayin wannan taro ya mayar da hankali a kan batun yaƙin Ukraine da kuma Rasha, da kuma duba da yadda ƙungiyar za ta tabbatar da tsaro a ƙasashenta, bisa la'akari da yadda ƙasar Rasha ke yi wa ƙasashen ƙungiyar barazana. Matsaya a yayin wannan taro shine na tabbatar da ƙoƙari da ake yi na samar da tsaro a Ukraine domin kaucewa mamayar ƙasar Rasha. A nan Afirka kuwa, harkokin yaƙin neman zaɓe na ci gaba a ƙasar Gabon domin kawo ƙarshen wa'adin gwamnatin mulkin soji. 'Yan takarar shugaban ƙasa na ci gaba da neman ƙuri'un al'umma domin lashe zaɓe da zai gudana a ranar Asabar. 'Yan ƙasar na sa ran gudanar da sahihin zaɓe da zai samar musu da halattacciyar gwamnatin farar hula da za ta kawo musu ci gaba mai ɗorewa da samun zaman lafiya. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙarshen labaran kenan, Surajo, gare ka.
To yanzu kuma sai rahotonmu na hasashen yanayi na gobe Asabar 12 ga watan Afrilu na shekarar 2020, mun ganin yadda wasu sassan jihohin ƙasar nan da ma ɗaukacin duniya baki ɗaya za ya kasance. Jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labarin suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Siraji Ila Surma, yake cewa Ubangiji Allah shi ba mu alherinsa, amin summa amin.